Tofa da ɗumi-ɗuminta, a kwanan nan mun samu labarin cewa waɗansu da suka yi almundahaman zinariya a cikin ƙasar Nijar, Allah ya ba da ikon cewa an kamo wannan zinariyan. Wannan zinariyar dai da aka sata daga ƙasar Nijar domin a fidda ta a ƙasar waje don a ba ɓarayinta. An kama ta ne wajen Ethiopia a cikin kwanakin da suka gabata. An kiyasta kuɗin wannan zinariya sun kai kimanin 17 miliyar, kuɗin da za su isa Nijar ci kusan shekaru da shekaru. Ba fa ƙaramar zinariya ce ba, zinariya ce aka swata jama'a. Kuma babban abin da zai baka mamaki game da wannan lamarin, zinariyar fa ba a san an sace ta ba, ba a san an fita da ita ba a cikin Nijar, sai da aka kama ta sai wajen Ethiopia, domin ana so daga nan a gangara a je da ita ƙasar Dubai. Daga nan ne aka kama ta a wannan wurin, har aka bi diddigi aka gane cewa daga ƙasar Nijar ne aka sato waɗannan zinariyoyi. Gaskiya waɗannan mutane sun kai manya-manyan barayi. Kuma babban abin da zai baka mamaki game da kuɗin zinariya, zinariya tana da kuɗi na musamman, tana da tsada fa, kuma Nijar tana buƙatan kuɗaɗe. Wannan ɗan zinariyan da kuke gani, kuɗin shi ya kai kimanin tamfatsaliyan kazalika. Lafiya jama'a, wannan satan da ake muna a cikin ƙasar mu sai dai mu ce Allah ya isa. Ni dai duk wanda ya saci rabona, wallahi ba zan taɓa yafe mishi ba. Babban abin da 'yan ƙasa 'yan Nijar suke kira da hukumar CNSP, waɗanda suka ce labusan nino zancen ƙasa ne ya kawo su. Kiran da suke yi na farko, zinariya suwa suka sace ta, sannan su wane ne suka sa a sace ta, sannan da aka sace ta kuma wurin wa za ta? Wannan kira ne 'yan ƙasa 'yan Nijar suke nan ga yi hukumar CNSP. Suna so su sani arzikin ƙasansu da ake sata, wa ya sata, kuma da hannun sawa, kuma wajen wa za a kai shi. Muna fatan Allah ya ba ƙasar mu Nijar zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali.
To jama'a, salamu alaikum. To jama'a, kowa ya ji gwamnatin Nijar, wato gwamnatin sojoji mai adalci. Kowa ya ji ta fito ta ayyana da babban murya cewa ma'aikata ta man fetur wadda ake ce ma Agadem, wato da bakin minista na man fetur ya ce masu duk wasu madafai manya-manya, wasu ofisoshi wanda suke baƙi ne suka yi zamne, wato in nace baƙi shinuwa, wato an ce za a ɗauka yanzu 'yan Nijar zalla su ne za su yi aiki a wannan wurin. Saɓanin waccan gwamnatin da ta wuce, wadda waccan gwamnatin haka suka dinga bari mai kaza yana cin ƙahuwa. Wato duk inda ke da kwai wasu madafai, sai shinuwa suka ce masu, wato a ofisoshi, a wasu madafai inda ake aiki na basira, ku bari mu ɗauki mutanenmu, ku kuma mutanenku 'yan Nijar ku bari mu ɗauke su 'yan dako, 'yan goge-goge, 'yan shaye-shaye. Suka ba su cin hanci, wato suka mai da mutanenmu wato hannun agogo koma baya, suka wulaƙanta mutanenmu, suka dinga sa su aiki na wulaƙanci. Idan ka yi magana ka ce bai dace a ce ba mai kaza yana cin ƙahuwa, ku mana adalci, mu da ƙasarmu bai dace ba a ce kuna mana hakan ga, sai a ce an kore ka. Wani da ya hito ya bada haƙuri ya ce abin da yaron nan ya faɗi gaskiya ya faɗi, sai aka ce kai ma an kore ka saboda kawai wulaƙanci. Shekara 13 suka yi suka raba manya-manyan makamai ga mutanen da suke ba 'yan ƙasa ba. Wannan gwamnati da yake mai adalci ce, daman shugaban ƙasa ya ce arzikin Nijar na 'yan Nijar ne, ya ce arzikin 'yan Nijar, wato 'yan Nijar su suke da wuƙa, suke da nama akan arzikinsu, su za su yi wadaƙa da arzikinsu, su yi yanda suke so. Wannan gwamnati ta mu, Ubangiji Allah maki albarka, Allah ya ƙara ƙarfafa ki. Da wannan kuma ya yi kira da babban murya cewa kamfaninnukan da aka ce za su zowa suna nan dab da za su shigo Nijar su ma su yi aiki. Su ma an masa albishir cewa idan kuka zo za ku ɗauki 'yan Nijar zalla aiki. Idan na ce 'yan Nijar zalla aiki, bai ma'ana daga cikin kashi 100 za ku ɗauki ko 75 ko 80, ya zamanta 'yan Nijar su suka yi yawa. Saɓanin kuma waccan gwamnatin da ta wuce, wadda ita a kasanta ba haka ba ne ba. Ita kasanta shine ku da ku zo za ku buɗe wato kamfani, to ku za ku yi bayanin ma'aikatan da kuke so, to sannan ku kawo naku, to sai su ce to shikenan, wato ga abin da za ku ba mu na cin hanci, wannan tsakanin mu da ku ne, ku ƙyale 'yan ƙasa, ku bar su, wa'annan wahalallu ne. Kuka bar talaka ya zamanta koma baya. Da Allah ya tashi shi ma yanzu sai ya saka ku wato a hannun da ba za ku ihta ba, ya wulaƙanta ku. Haka al'amarin Allah yake. Sannan mun ji an ce Wato an yi sabon budget ko budget da yanzu ya linka koko yana neman ya linka na 'yan tarayya. Sabon budget da aka yi, bi ma'ana ya wuce, ya yi shandal sama ga budget da ake yi na da. Wa'annan mutane sun nuna cewa lalle 'yan ƙasa za su aiki. Da wannan ne muke ma wato ƙasashen duniya muke musu wato muke masa albishir marar daɗi a wurinsu, wanda mu a wurin mai daɗi ne, cewa renin da kuka mamu da idan aka ce ga ɗan Nijar, kun ga wulaƙantacce, kun ga mutum mai talauci, kun ga mutum mai yunwa. To da wannan yanzu za ku komo kuna girmama mu ba dan Allah ba, ba dai ku ba, wato ma'auninku, sikelinku, tabaranku na hango abu, ba za ku ba mutum daraja ba sai yana da abun duniya ba. To za ku zo yanzu kuna girmama mu ba dan Allah ba, tun daga ku har wa'annan Turawa wanda suke fitsararru, tun da tabaranku, wato sikelinku na awo, wato ba za ku taɓa auna mutum da imanin shi ba, ba za ku taɓa auna mutum da tarbiyyarsa ba, ba za ku taɓa auna mutum da yana da halaye na ƙwarai ba. A ku hangen ku in dai mutum yana da abin duniya za ku girmama shi. To za ku dawo kuna girmama mu ba dan Allah ba. Idan aka ce ga ɗan Nijar, to za a dinga ganin kamar ga zinariya ce wato aje, ko a ce wata diamond a aje. Haka za ku koma kuna girmama mu ba dan Allah ba. Sannan mu kuma za mu ɗauke ku, mu auna ku, mu aje ku a matsayi na imani, dan mu nuna muku cewa da ku da mu ba ɗaya ba ne ba. Hatta wannan fitsararrun Turawan, muna nan muna nan muna jiran ku, ƙofa buɗe take. Idan muka zo muka buɗe wato ma'aikatunmu, za mu zo mu sa ku aikin da muke so, ba aikin da ku kuke so ba. Za mu je kuma za mu isa wurin da ƙarfin Allah. Da wannan nake ma 'yan Nijar albashir cewa duk wani ɗan Nijar wanda yake waje, gashi yanzu magana ta fito a aikace, kowa zai koma gida da ikon Allah. In kana ganin kana wata ƙasa kana wani aikin da kake samun ko wata jikka 100 ko 120 par mois, to za ka dawowa gida ka samu abin da ya kai haka nan koko sama ga haka da ƙarfin Allah.
Masu kawo su na aka biɗa. Dan na nuna musu mu dai ba mu san mai kawo su ba, kuma na ce an cuce su na an aje su bakin frontière an ka tayi. Dan ba ka soka mu kanka yuka ka koma kirari. Akwai mutum guda tare da su wannan ana neman ruwa jallo a gawat da na bayyana shi, Allah ɗaya sa abin da zai faru. Ba ta yiwa ka nuna ɗan uwanka akan mai kuma ka koma ban hankuri. To dan haka lahiya lau suke. Amma mutanen gari huɗu na kamar bayanin da sun kamin biyar dai, saboda hula nan ga da anna hannun da kwaro. Akwai mutane ne na gaya mutanen Sigina 1, sun ce mutanen Sigina 1.